Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba. Kafin kai komai kayo nazari, gudun ka kauce shiga haɗari. San zuciya mu daina shi. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba. Kafin kai komai kayo nazari, gudun ka kauce shiga haɗari. San zuciya mu daina shi. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba.
Kabir, dama ina so ni magana da kai. Wai me faru tsakaninka da Zini? Ta zo ta same ni banda kuka ba abin da take yi. Menene matsalar ne, Kabir?
Yarinyar nan tana da matsala.
Kai, subhanallah. Gaskiya fa da na san haka ne, wallahi ba zan tunkare ka da wannan maganar ba. In dai haka ne ba ta da kirki. Kuma abin da bai dace ba take aikatawa. A Zi, dukkin yadda muka yi da mutum. Amma abin da nake tunani, ya kamata ki je ki bashi haƙuri in Allah da ina tunanin zai haƙura. Duk da dai na san ya riga ya hau kan dokin zuciya. Amma ke ya kamata ki je ki same shi, ki rarrashe shi, ki bashi haƙuri.
Salis kenan. Na gode, Allah saka da alkhairi. Shi yasa Mina take ji da kai, yanda ka iya soyayya, ka iya tirere soyayya, duk yanda ran mutum ya ɓaci ka iya shawo kanshi. Ba abin da zan ce maka sai godiya.
To ai kin san shi lamarin rayuwa, an ce zo mu zauna ne zo mu saba. Yau to rayuwa ba ruwanka da wai barin ku mata tunanin ku kaɗan ne, dole ne sai an san ya za a bi da ku.
Haka ne, ba damuwa, zan je in same sa na ba su haƙuri. Insha Allah. To ina ka baro min shi?
Wallahi ce min yayi ya tafi gida, zai shiga gida, zai je dan watsa ruwan wanka.
Sarkin wanka kenan. To ina mutuniyar taka take?
Ai na ga tana can fa inda kika baro.
Ka gama tashi ka je ka ajiye ni saboda zan zo ina so in ganta mu je mu yi wasu maganganu.
Magana kuma? To me laifin ki da ni? Magana akan me?
Tsakaninmu ne wannan maganar mu ce ta mata. A.
A'a. Me kake har yanzu baka kwanta ka yi bacci ba?
To dan ba ni minti 2 tukuna.
To shikenan, na baka.
Ai na ɗauka ka tafi ofis.
Zo ki zauna mana. Ai yau babu inda zan je, ina gida.
Ban gane babu inda zaka je ba. To me yasa?
Wannan ranar na ware ta ne musamman saboda birthday ki.
To na ji, ka ware wannan ranar yau saboda birthday na. To na gode, amma ka tashi ka tafi ofis.
Ofis kike son tafi? Ofis? Ofis, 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 ofis.
Nan ne ofis ɗin?
Tafi da kika me fito da ke kika zo kika zauna a nan?
Wallahi in gaya maka wuta aka ɗauke ni kuma a ciki zafi yayi yawa. Kuma ka san ni wannan injin ba zan iya zuwa in je in ce zan tada shi ba.
Lallai.
To ya na ga ka dawo a gajiya.
Ai wallahi ayyuka ne suka min yawa.
To yanzu mu shiga ciki, ka samu ka watsa ruwa ka ci abinci sai ka huta.
A'a. Da yi wankan dai. Amma abinci kam a ƙoshe nake gaskiya.
Abinci a ƙoshi kake? Me ka ci da zaka ci a ƙoshi kake?
Yanzu babu lokacin da zan tsaya miki wani dogon bayanin. Allah Allah nake in ga na watsa ruwa a jikina.
Lalle ma mutumin nan. Yanzu in zauna in girka mishi abincin sannan ya ce mun wai shi a ƙoshe yake? To wallahi baka isa ba sai ka ci.
Ba na son yawan waya idan ina gida saboda zai iya haifar min da matsala. Shi ne muka koma gefe muna tattaunawa. Kin fito kina wani ɗaɗɗaura fuska, kina haɗa yar, kina gaya min cewa zan miki ƙarya.
Da Allah ka yi haƙuri. Me na wani ɓacin rai? Kai ma ka san da na san matsalan daga gida ne, ai ba zan ɓata rai ba. Wallahi ban sani ba, na ɗauka wata ce can kawai take so ta ƙwace min kai. To yi min dariya.
Allah, Khadija, yi miki wata tambaya ba, amma na kai ki na miki tambayar na hankali.
To ai kai ne babu wani abu. Tambaye ni idan tambayar mai amfani ne.
A misali fa, ba wai da gaske ba. Kawai kina zaune kwatsam sai ki ji na ce zan miki kishi a zan ƙara aure.
Wannan ai maganar banza ce. Wannan maganar ba shi da amfani kwata-kwata.
Ke wasa wani ke zuwa.
Wallahi ba haka ba ne. Ina isa in manta da ke?
Da Allah can ke dai kawai kin riga kin manta da ni.
Kin san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Zan zo Kano zan yi jarabawa kuma ina so in sauka a gidanki.
Ta! Allah ya sa da gaske kike, dan na san maganan ki kaman tattabara yake.
Amma fa akwai sauran lokaci.
To ba damuwa, duk dai lokacin da kika tashi zuwa, kawai ki yi min waya sai in baki address ɗin gidanmu.
To shi kenan, insha Allah zan yi ƙoƙari dai in sanar da ki.
To ba damuwa, dan Allah ki gaishe da su Umma. Sauran kuma in na sake bugowa ki ce min kin manta, dan na riga na san halinki.
Ba zan manta ba, insha Allah za su ji. Sai an jima. Ba damuwa. Na gode.
Ni kwa ya batun admission ɗin ke ne?
Wallahi kin ga babu wannan zancen admission ɗin nawa na Kaduna, babu shi. Dan yanzu haka ma na samu free scholarship a Kano. Dan har na kira ma Anti Mafida. Zan sauka a gidanta don na zana exam ɗina.
Ayya, ai kuwa ni ma ina son kai wata ziyara, amma dai sai gaskiya kin dira za ni.
Ai ko da ma tunda haka ne ma kawai da ma kin sauka a gidan Anti Mafida. Saboda tana da kirki, wallahi ba ta da matsala.
Allah sarki, insha Allah Allah ya kai mu, ba matsala, sai na ji.
Kin ga ban kawo miki ruwa ma ko abinci ba ko? Ya kamata in kawo.
Dear. Dear. Hello dear. Wai dan Allah ina ka shiga ne har yanzu baka dawo ba? To kai sauri ka dawo, dama zan faɗa maka ne sun bani admission ɗin. Eh mana, kai sauri ka dawo sai in baka sauran labarin, amma fa in baka yi lattin ba. To sai ka zo.
Kai, gaskiya I'm happy for you. Congratulations, my dear.
Thank you, dear.
Yanzu yaushe za ku shiga ofis din?
To wallahi ni dai ban sani ba. Kaga yanzu ya ce min duk yanda ake ciki zai maka waya, in ya maka waya sai ka sanar da ni ne kuma.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji wallahi. Sosai fa.
To yanzu kaga ga abinci can na tanadar maka, mu je ka ci. Saboda na san yunwa kake ji.
Bismillah.
Ya zan kwanta da mutum kuma in tashi ban gan shi ba? To ko dai yana falo ne. Bari na duba shi.
Me haka? Me haka da Allah? Wani irin abu ne wannan haka?
Me ya faru kake tambaya? Baka ma san kwata-kwata kai me kai ba? Baka sani ba?
Haba da Allah. Business partners na ne muke chatting da su da Allah.
Ok, su business partners din ba su san dare yayi yanzu ƙarfe 2:30 lokacin da ya kamata ka kasance da iyalinka ba ne? Sai su ce sai yanzu za su yi chatting da kai?
Tafida. Tafida.
Aisha kenan, sarkin yawo yau kuma ina za a je? Eh, ai na ga miss call ɗinki, aiki nake yi a kicin. Shi yasa ban samu na ɗaga ba, yanzu na ɗan fito na ce bari in buga in ji. Okay, rana ita yau ko? To Allah ya kai mu. A'a haba, ba wata matsala, babu komai. To shikenan sai kin zo. Don Allah a gaida su mama da kowa da kowa. To. Kai, Aisha.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tana kitchen.
Yawwa. Ka tuna wata ƙawata Aisha, 'yar Kaduna da nake ta baka labarin ta kwanaki?
Aisha, Aisha.
Eh mana, wata ƙawata ina yawan baka labarin ta.
Na'am, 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 na tuna.
Yawwa. To ita ce, ɗazu ta bugo min waya. Ta ce min rana ita yau idan Allah ya kai mu za ta zo Kano, kuma tana so ta zo ta zana jarrabawa ne na kwana 2. To shine ta ce in ba damuwa za ta sauka a gidan nan. Ta gama zanawa sai ta koma Kaduna.
To, wannan ai ba matsala ba ce ai. Wannan gida gidanki, kina da ikon da za ki kawo mutum ya zauna a gida. Eh, ba matsala ba ce ko kaɗan, ake ke zama a gida, ni zama nake sosai.
To ai na gode da wannan muƙamin da ka bani.
To amma kuma ya za ta yi zaman gidan? Ni ba zama nake ba, ke ba zama kike ba.
A'a, ai ita Aisha ba mai matsala ba ne. Ko ba na nan na san za ta kula da gidan nan yadda ya kamata.
To, Allah ya kawo ta lafiya. Dan ba na da ɗan sanyi sanyi ko ma menene.
Kai. Kin ga namban nan tashi, ina ta kiran namban nan tashi. Amma gaba ɗaya ta ƙi shiga.
A'a, kuma ba rashin caji ba ne saboda shi yana da power bank ma na gani ai. Maybe dai network ne wallahi, da Allah ka yi try, muna ta jiran shi. Haba.
Yawwa, kin ji yanzu kuma ta shiga. Hello? Malam. Wai kana ina ne? Tuntuni ka ajiye mu a nan muna ta faman jiranka, kana ina ne?
A'a, ni fa ba wani abu da ya samu wayata. Wayata lafiya ta kalau. Yanzu kai kana ina? Ka wuce. Ka wuce. Amma wannan wulaƙanci ne ba wani abu. Ya ce mu je mu same shi, ya riga ya wuce.
Ai na gaya maka dama wai shi ai za ta rasa caji tun da shi yana da fawa ba.
Ina jin Zi. Ina sauraron ki.
Salisu. Salisu.
Ina jin ki, Zi.
Dan Allah dan Annabi. Akwai abin da nake so na gaya maka wanda ina cikin wani hali yanzu wanda in ba kai ba wanda zai iya fitar da ni daga cikin wannan hali da nake ciki.
Haba Zi. Banda abinki, yanzu har akwai wani hali da kike ciki wanda ke buƙatar in fitar da ke daga cikin shi ba zan fitar da ke daga cikin shi ba? Menene wannan?
Salisu, wallahi wallahi ina son ka. Tun ran da ka shirya ni da ni da Kabir, wallahi wallahi na ji son ka ya mamaye zuciyata, na rasa yadda zan yi. Wallahi na shiga damuwa. Wallahi ni dai ina son ka.
Haba Zi.
Hakan ga cin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga sam bai dace ba.
Haba Zi. Wannan irin cin amana ne wannan? Ba kya ganin cewa kina tare da amini na, amini na ne fa. Ba kya tunanin cewa amini na ne kuma ɗauki soki yana kina matsayin budurwarsa, sannan ni kuma in yi soyayya da ke, Zi?
Haba Salisu, dan girman Allah, so kake sai na durƙusa ƙasa ina baka haƙuri? To dan girman Allah Salisu, wallahi ina son ka. Salisu, dan girman Allah ka yi haƙuri.
Zi. Zi, tashi. Tashi Zi.
Sai ka amsa min ka ce ina ka yarda.
Bari in gaya miki magana ta Allah. Ni da kike gani na, duk ɗa na gari yana buƙatar ya auri mata ta gari. Duk ɗa na gari yana buƙatar ya sami ƴaƴa na gari, ya samu zuri'a ta gari. Zai bari in gaya miki gaskiya fa, ni ba zan iya auren macen da ba ta zama a gidan iyayenta ba. Kuma ni a tsari na ma ban da niyyar in auri mace mai suna Zi. Burin da nake aure in auri mace mai suna Khadija ko Safiya ko Hafsat. Ni
Wallahi zan koma gida, wallahi wallahi Salisu zan koma gida.
na yadda, amma tashi.
Hakan ga cin amana ne, zamba cikin
Hello? Hello Salisu. Ina nan a gida wallahi ina ta jiran ka tun ɗazu.
hakan ga sam bai dace ba.
Dan Allah dan Annabi ka ƙara su. Haba mana. Wallahi dan girman Allah ka taimaka min ka ƙara so, wallahi Salisu ina matuƙar son ka. Ni wallahi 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 ka san ba zan iya rabuwa da kai ba, kuma ka san ina son ka. Ni dai ka zo, wallahi tun ɗazu ina nan ina. Mene? Ba za ka aure ni ba? To wallahi in har baka aure ni ba ka san komai zai iya faruwa. Na'am? Hello? Hello? Eh. Na Allah, forget about this matter. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakan ga cin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga sam bai dace ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka fitar da ni. Allah ka gani ina son wannan bawa naka. Allah ka taimake ni, ni dai wannan yawon bai tsira mun komai ban ta asara. Allah ka taimake ni. Sai in koma gida. Wallahi zan koma gida. Inda zai yarda ya aure ni wallahi zan koma gida, bari na kira shi. Hello? Hello? Switch off. Switch off. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ina son ka wallahi. Wallahi ni sai na koma ma gida.
Wani yawo ba abin da ya tsina namun banda asara. Inda zan koma gida inda zai aure ni.
Mutanen Kaduna.
Hmm.
Saukan yanzu?
Wallahi.
Ta, amma daga kallo kin gaji.
Wallahi kuwa. To ya za a yi da mu? Sai dai a yi ta haƙuri.
To kin ga ai haƙuri ya zama mun dole. Yanzu mu shiga ciki. In gwada miki ɗakin ki sai ki ɗan watsa ruwa, daga nan sai ki dawo mu zo mu zauna mu yi hira. To, Aisha, kin ga wannan shine ɗakin ki. Nan da kika gani bayi ne, yanzu sai ki shiga ki watsa ruwa ki warware gajiya, zan jira ki a ƙasa sai ki sako mu ci gaba da hira.
To ƙawata, na gode sosai.
Kai, ke kin ga, me na wani godiya? Ai tsakanina da ke ya wuce haka. Ki fa ɗauka nan gidan tamkar a gidanki kike, duk abin da kike so ki a gidan nan babu wanda zai miki magana.
To shikenan. Na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
To amma bari in jira ki a ƙasa.
To shikenan.
Wai dan Allah ya su Umma, ya su Walid, su Abba, kowa yana nan lafiya?
Sai da ma cikinki ya cika kenan. Sannan kika tuna da su Umma. Suna nan lafiya.
Ke, kin ga yanzu saboda na samu wannan aikin, wallahi in na je makaranta na dinga cin maƙulashe, in taɓa wannan in taɓa wancan. Kwata-kwata in na dawo gida ma sai ya zama wallahi ko yunwa bana ji, bana iya cin abinci.
Wai dama Kabir yana kaiwa har yanzu bai dawo ba?
Ta! Har in Kabir ne ma zai wuce haka.
To, ki ce min kina fama.
To ya zan yi? Bari in gaya miki, wallahi tun abin nan yana damuna har gaba ɗaya yanzu na nemi damun ma na rasa. Ya ma daina damuna inda sabo ni na saba kullum ya ce yana office. Ni wallahi ban san wani irin office ba ne wannan.
To wai ke kin ma yadda kenan cewa aiki ne yake tsayar da shi ofis har yake kaiwa yanzu.
Ke dai ƙawata bari kawai. Kin ga ta yani tattara wannan kayan mu kai kicin, akwai labari. Wannan ita ce Aisha. Wacce na ce maka dama ta ce satin nan za ta zo. Tun safe fa ta zo. Muke ta jira ka dawo in zo in gabatar da ita, kuma ka yi yamma sai yanzu ka dawo.
To, to, Allah ya sanya alheri.
Allah ya sanya alkhairi fa ka ce. Biki ake yi ko kuma kyauta aka baka?
Da yake ai jarabawa za ta yi ba. Ina nufin a jarabawa idan ta rubuta Allah ya sanya alheri a cikin rubutun ku.
To, amin, na gode.
Kin ga Aisha, tashi mu shiga ciki. In je in duba ne.
Har za ku shiga kenan?
Eh.
To.
Da Allah Aisha.
Na'am.
Dan Allah in kin riga ni dawowa, akwai kayan abinci, akwai komai da komai a kicin. Dan Allah ki taimaka sai ki ɗauka ki dafa mana.
To shikenan, ba damuwa. Insha Allah za ki zo ki tarar da abincinki akan dining.
Ba da ma sai na dawo.
To shikenan.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mufida. Mufida.
Sanda su.
Yi min magana da ita.
Ai ba ta nan.
Ba ta. Ba ta dawo ba kenan har yanzu?
Eh, to, ni ma dai bana ce ba. Yanzun nan dai za ta dawo.
To, to. To Allah ya da ita lafiya.
Bari a kawo maka abinci.
A'a, magana abinci ai bari dai in ta dawo dai. Amma ko dai eh shikenan dai.
Ok, to shikenan, ni bari in shiga ciki.
To. To.
Haba Kabir, ya za ka shigo min ɗaki a haka? Yanzu idan matarka ta shigo ta same mu a haka, me za ta yi tunani?
A magana ce nake so mu yi na sirri tsakanina da ke.
Wace magana ce da zami na sirri da ina falo baka faɗa min ba, sai ka biyo ni cikin ɗaki na?
Ba na so kuwa ji magana ne. Dan matsa cikin zuwa.
Fitan ma a ɗaki. Malam, fitan min a ɗaki. Ka fitan ma a ɗaki.
Kafin kai komai kayo nazari. Gudun ka kauce.
Aisha, ni ko me yake damun ki? Na ga duk kin wani sauya. Na zata zan zo in same ki cikin farin ciki da walwala, kuma na ga duk ba haka ba.
Wallahi babu abin da yake damuna.
Alamu sun nuna kamar kina cikin damuwa.
Abin da yake damuna yana da nasaba ga ɗa namiji.
Namiji kuma? Soyayya ko me?
Mashtura, kawai ki bar wannan magana. Inda zan gaya miki abin da yake damuna sai kin tausaya min.
Duk amintakar da take tsakanina da ke ba za ki iya gaya min abin da ke damun ki ba?
Kawai kar ki damu. Ba sai na gaya miki ba. Ki yi haƙuri ƙawata.
Tunda amintakar da take tsakanina da ke ban isa ko ban kai ki gaya min ba, to ni kin ga tafiyata sai an jima.
Assalamu alaikum. Ina yini mama? Ya su Abba? Na kira wayanki jiya switch off. To a miƙa min gaisuwa. A'a, ba mu fara ba, sai jibi insha Allahu.
To a gaishe min da su Khalid. To na gode mama. Sai an jima.
Aisha, don Allah ki haƙuri. Gashi kin zo ki baƙuwa ce kuma duk na ba na ɗaura miki nauyi, in bana nan ke zaki wannan, ke zaki wannan, don Allah ki haƙuri da ni.
In ban da abinki, wannan ai ba wani aiki ba ne. Sai dai in mace bata saba aiki ba.
Ai fa in gaya miki, duk yanda kika saba da shi akwai gajiya.
To.
Yau da gobe ya fi gaban wasa.
A ganin ki ba?
Ke ma kin san haka ne, kawai dai ba kya so ki faɗa min ne. Maki ka fito?
Wallahi na fito.
Haka fita kenan.
Wallahi kuwa zan je, muna da general meeting ne kuma zan ɗan jima kafin dawo.
To yayi, a dawo lafiya.
To Allah ya sa. Sai na dawo ɗin kenan. Eh.
Hakan gacin amana ne, zambo cikin aminci
Sai na dawo kenan.
Okay, to.
Hakan ga san bai dace
Bye bye, yau ma rakiya.
Ah.
ba.
Mamanki.
Kabir, ka rabu da ni. Tun muna mu biyu ka rabu da ni, ka fitan min daga cikin ɗaki.
Aisha, ina son ki.
Amma baka cikin hankalinka.
Ki amince da ni, Aisha.
Ba zan amince da kai ba. Fita min daga ɗaki.
Aisha, zan cutu wallahi.
Na gaya maka zan tauna maka asiri, ka fitan min daga cikin ɗaki.
Aisha, me yasa ki haka ne?
Me yasa zaka ci amana? Na gaya maka tun muna shaidan juna. Mu biyu. Ka fita daga cikin ɗakin nan.
Amma Aisha.
Amma me? Haka na ce maka ka fita. Za ka fita ko kuwa?
Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba.
Wallahi ƙawata, maza ba su da tabbas.
Ah, me yasa kika ce haka?
Wallahi idan kika tara maza kashi 90 ba auren mata suke yi don Allah ba, sai don sha'awa.
Ai shi yasa an gaya miki kwata-kwata yanzu. Da namiji ya aure ki yana marmari ya kai ki gidan shi, kwana biyu zaki ji wallahi ya ce wai zai karo miki kishiya. Saboda gaba ɗaya kin fita kan shi. Da zaran ko ya gano yarinya wallahi ya ce zai aure ya kawo gida, to rashin kunya kala-kala zaki dinga gani a wajen shi.
To.
Shi yasa kika gani nan tun wuri nake jawo Kabir kunne, nake ce mai ban san kishiya. Ban san kishiya. Wallahi da zaran ya ce zai ƙara aure, duk ran da matan ta kuskura ta taka gidan nan, wallahi ranan ba za a yi kwanan daɗi a gidan nan ba.
Ke dai rabu da maza kawai, duka halinsu.
Ai in gaya miki, shi namiji fa kawai ki gan shi. Da zaran lokacin da ya sa kafafuwan shi ya fita a gidan nan ya ƙyale ki, to Allah Ubangiji kaɗai ya san abin da yake aikatawa wallahi. Ke kina nan an baki a gida wallahi ho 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 da yara kina rawan jiki, mijina mijina yana amarya, Allah kaɗai ya san abin da ya aikata a waje.
Allah ya sa mu dace.
To amin, sai dai a yi ta musu addu'a wallahi. Amin. Allah ya sa su gane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu idan Mufida ta san halin da muke ciki da Kabir, yaya kenan? Ni na rasa wannan wani irin abu ne haka. Kar na ce zan faɗa mata kuma ta zarge ni, ko da yake na san abin da zan mai idan ya ƙara shigowa ɗaki.
Bi da ba ba?
Wallahi ban tafi ba. Mota ta ce ta samu matsala. Amma na kira Suleiman injiniya ya zo ya duba min.
Yanzu da kika tsaya me kike son miki?
Ai kai ma ka san so nake in mun fita kai dropping ɗina ko?
To mu je in yi dropping naki.
Baki tafi ba?
Wallahi kin ga mu ma kusa mai latti amma yanzu za mu wuce.
Dama ina so in tambaye ki, an jima ina da exam 2 o'clock. Za ki daɗe ne?
Ban tsaman ba saboda yau morning nake da shi, ina ga da wuri zan da ba zan kai 2 ba.
Mu je ko?
To shi kenan, sai kun dawo. A'a, Kabir, ka fita min daga cikin ɗaki. Ka fita daga cikin ɗaki na ko in baka rashin mutunci.
In dai za ki mu rashin mutunci, in dai za mu fahimci juna tsakanin da ke babu damuwa. Mu dai fahimci juna da ke mu kuma amfana da juna, kin fahimta?
Babu wani zancen fahimtar juna tsakanina da kai. Me kake tunani? Gashi na yanzu Mufida tana hanyar dawowa, idan ta zo ta iske ka a cikin ɗakin nan me kake tunani zai faru?
Ba abin da zai faru, ba abin da zai faru, na miki wannan abu. Kin gane? Babu abin da zai faru. Da ni da ke mu dan fahimci juna.
Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne, hakan ga san bai dace ba.
Wallahi zan maka ihun kwarto.
Ke ce da Kabir a ɗaki da wannan rana?
Kafin kai komai kayo nazari.
Dan rufe min baki. Me kuma za ka gaya min? Wani yaudara za ka kuma min yanzu kuma? Ashe dama duk abubuwan da kake faɗa min ƙarya kake yi? Ashe yaudara ta kake yi, kana cin amana ta? Me yasa ka zaɓi ka faranta min rai domin ka rufe sirrinka? To gashi yau Allah ya toni asirinka.
Ba haka ba ne, ki saurara ki ci. Babu abin da ya faru tsakanin da ita. Wallahi babu abin da ya faru, abin da ke tunanin bai faru ba.
Da Allah yi min shiru. Kuma bai faru ba, ai yana shirin faruwa. Wato dama cin amana ta kake yi. Wallahi ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Sannan kuma irin ku ne wato mazajen da a cikin gida kuna tarairayan mace kamar ku maida ta cikin ku, amma da zaran kun fita waje kun maida ta ita ce mai gajin da kuka ajiye a cikin gidanku, ita take ɗawainiya da ku. Sannan ke kuma wato zaman da kike yi da ni ashe cin amana ta kika zauna kike yi. To ki je, Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan yafe miki ba.
Mafi da ki haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne. Na yi ƙoƙarin ya rabu da ni amma ya ƙi.
San zuciya.
Kaga abin da nake gaya maka ko? Hankali na fa ni ya tashi.
To me yau da hankali ki?
Sai da na gaya maka ai. Yanzu fa sai dai tunanin wani abu ne ya faru tsakanina da kai.
Mufida.
Ku kwantar da hankalinku. Gab nake da tafiya yanzu in bar muku gidan ku zauna a ciki.
Ki bar gidan nan ki je ina? Ba ki san cewa kina fita shikenan kin tona min asiri ba? Kina sa kafa kina fita a gidan nan to wallahi a bakin aurenki.
To yanzu dama har tunani kake cewa zan sake zama da kai zaman aure a cikin gidan nan? To bari ka ji, idan ma kana wannan tunanin wallahi ka daina, amma ni gidan iyayena zan koma, ba zan zauna da azzalumi macuci irin ka ba. Ka je za ka
Tafida, tsaya mu fahimci juna ne. Tafida.
Kafin kai komai kayo nazari. Gudun ka kauce shiga haɗari.
Aisha, ki tsaya ki fahimce ni, ki saurari abin da zan gaya miki.
Me za ka gaya min? Ba abin da za ka gaya min. Yanzu gashi nan ka shiga tsakanina da ƙawata, ka tarwatsa ƙawancen da ke tsakanina da ita. Me kake so in yi yanzu?
Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne.
Aisha. Inna lillahi
Hakan ga san bai dace ba.
wa inna ilaihi raji'un. Wannan wasiƙa kuma da me gaba kenan?
Hakan gacin amana ne, aminci ne. Hakan ga san bai dace ba. Kafin kai komai kayo nazari. Gudun ka kauce shiga haɗari. San zuciya mu daina shi. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne. Hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne. Hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne. Hakan ga san bai dace ba. Hakan gacin amana ne, zamba cikin aminci ne. Hakan ga san bai dace ba. Kafin kai komai kayo nazari. Gudun ka kauce shiga haɗari. San zuciya mu daina shi.